Wala masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, wanda muke gabatar da shi a daidai wannan lokaci, inda muke tattauna mu'amala da zamantakewa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koyar da mu. Shirin shine Koyi da Annabi Ne Mafita. To, a can baya masu bibiyar mu za su ga mun yi bayani akan yadda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya zauna da matansa ta ɓangarori guda biyu: ɓangaren mu'amalar zamantakewa ta yau da kullum da kuma mu'amala abin da ya shafi gudanar da addini da tarbiyya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk mai iyali in ya ji wannan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi da iyalinsa, to abin zai bashi sha'awa kuma zai burge shi kuma zai sabbace cewa ba a yi wani mutum a duniya ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kowane fanni. Yadda ya zauna da iyalinsa, da kowa zai ɗabbaka irin abin da muka faɗa, duk mu taru mu ɗabbaka mu koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kaso 95 da ake samu na matsaloli a cikin gida da sun kau. Saboda Annabi sallallahu ya gaya mana waye namiji, meye aikin namiji, ya gaya mana wace ce mace, meye aikin mace, waye miji, meye aikin miji, wace ce mata, meye aikin mata, waye uba, meye aikin uba, wace ce uwa, menene aikin uwa. Saboda haka ga mana ɗabi'a, walaysa dhakaru kal untha, kowa yadda Allah ya halicce shi akwai abin da zai iya, akwai abin da ba zai iya ba, akwai kuma yadda ake zama ba tare da an shiga haƙƙin kowa ba. Saboda haka wannan zamantakewa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa da iyalinsa ɓangare ne mai muhimmanci. To, ɓangare na biyu shine abin da ya shafi mu'amalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tare da 'ya'yansa. Dama daga mata sai 'ya'ya. To, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da ‘ya'yansa da Allah ta'ala ya bashi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ‘ya'ya guda bakwai. Yana da ‘ya'ya guda bakwai, maza guda uku, mata guda huɗu. Su ne ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kana nabiyyu abarran nasi bi ahlihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa wajen kula da iyalinsa, kuma ya fi kowa wajen kyautata wa iyalinsa, kuma ya fi kowa kirki ga iyalinsa, kuma tsarinsa na tarbiyya da ilmantarwa ya fi kowane tsari na tarbiyya da ilmantarwa wato na manzon Allah ya fi. Da haka za mu duba abin da Allah ta'ala ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na arzikin ‘ya'ya da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi da waɗannan zuriya tasa. Na farko dai, kamar yadda na faɗa, manzon Allah alaihi salatu wassalam yana da ‘ya'ya ne guda ainihin bakwai, maza guda uku, akwai Alƙasim, akwai Abdullahi, akwai Ibrahim. Waɗannan su ne ‘ya'ya maza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda uku. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ‘ya'ya mata ainihin wato guda huɗu. To, akwai At-Tayyib At-Tahir, wasu na ga At-Tayyib At-Tahir kamar su ma ‘ya'ya ne, amma laƙabi ne. Kuma dama za mu ga idan an sa wa yaro sunan wani babba a gida, maimakon a dinga kiran sunan haka tsirara, to sai a nemi wani laƙabi a yi masa. To shi Abdullahi, tunda an sa masa sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an sa masa sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ake masa laƙabi. Wannan ne ya sa ma ina ga za mu ga cewa mafi yawa idan an sa ma yaro sunan babba, kamar an sa baban mai gidan ko an sa sunan wato kakar mai gidan, to maimakon a dinga kiran sunansa haka tsirara, sai ka ga an masa laƙabi. To shi Abdullahi ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ake masa laƙabi da At-Tayyib At-Tahir. Za mu ga da At-Tayyib da At-Tahir kalmomi ne iri ɗaya kuma ma'ana ɗaya kusan suke bayarwa: tsaftatacce, tsarkakakke, mai tsafta, tsarkakakke. Saboda haka shine maimakon a kira shi wato da sunansa haka ƙarara, wanda sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, sai ake kiransa At-Tayyib. Da haka yanzu kaji ana ce ma yaro At-Tayyib, to At-Tayyib laƙabi ne. Sannan zaka ji ana ce mata Ɗahiru. Muna yana cewa Ɗahiru, to shi ma Ɗahirin nan wato ashe laƙabi ne na ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu su ce Tsahiru da makamantansu. Saboda haka wannan laƙabi ne guda biyu na ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗancan maza. To waɗannan ‘ya'ya maza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun rasu suna ƙanana. Shi Alƙasim, wanda ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alkunya da shi, ake kiransa Abul Qasim. To shi Qasim ɗin nan ya rasu ne a Makka yana ɗan shekara 2 da watanni, kuma da shi ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alkunya, ko mahaifiyarsa ita ce Khadijatu bintu Khuwailid. Sai kuma ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallama namiji na biyu shine Abdullahi, wanda muka ce ana masa alkunya da At-Tayyib At-Tahir. Shi an haife shi ne bayan annabta, kuma shi ma ya rasu a Maka, kuma shi ma ɗan na Khadija ne. To sai ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na uku namiji shine Ibrahim. Shi Ibrahim mahaifiyarsa sunanta Mariya, ana dangana ta ga ƙasarsu a ce Alƙibtiyya, wato Ƙibt. Ƙibt shine Masar, Masar, ƙabilan Masar, daɗaɗɗiyar ƙabila ta Masar, su ne ake kiransu Ƙibɗawa, wanda wato shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kira ga Larabawa da su mutunta mutanen Masar, saboda surukuta da ake da ita sau biyu tsakanin Larabawan wato Jaziratul Arab da kuma su Larabawan ko kuma ƙabilan Larabawa ta ko kuma waɗanda suka koma Larabawa, tunda za mu yi bayani akan Larabawa kashi uku ne: akwai al'arabul ba'ida, akwai al'arabul musta'ariba, akwai kuma al'arab wato Qahtaniyun da Adnaniyun. Shi da ake kiransu al'arabul ba'ida, waɗanda Adawa da Samudawa da mutanen waɗanda aka halakar suna cikin waɗannan zuriya ɗin. Sannan kuma akwai al'arabul musta'ariba, al'arabul musta'ariba, akwai al'arabul ariba. To Adnaniyun da Qahtaniyun irin su Jurhum, irin su wato Amalik da makamantansu. To shi Ibrahim, mahaifiyar sunanta Mariyatul Qibtiyya. Shi an haife shi ne a Madina a watan Zulhijja shekara ta 8, kuma ya yi wato shekara ɗaya, wato a shekara ta 8 aka haife shi, kuma ya rasu a shekara ta 10, yana da watanni 17. Wato kana iya cewa ya shekara ɗaya kenan da kusan rabi, ko kuma wata 18 ko wata 17, iya abin da yake nan a duniya. Shine wanda Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da aka gaya masa yana gidan reno, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga shi yake cewa wato tadma'ul ain, ido tana yin hawaye, wa tahzanul qalb, kuma zuciya tana jin zafi, wala naqulu illa ma yurdi rabb, amma ba za mu faɗi wata magana ba sai wacce Allah zai yarda da ita ko za ta yarda da Allah. Wa inna li firaqika ya Ibrahim lamahzunun. Wanda za mu faɗi hikimar da ta sa Allah ta'ala duk ya ɗauki ran ‘'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama maza suna ƙanana, saboda wato wata hikima ta Allah, ya bashi ɗan kuma ya karɓa. Saboda haka duk ladan da ake bawa uba an bashi na haƙuri da jaraba da Allah ya yi. Sannan kuma Allah ta'ala ya toshe wata kafa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin ƙarshen zamani. Annabi Ibrahim ya haifi ɗa ya zama annabi. Annabi Ishaq ya haifi ɗa ya zama annabi. Annabi Yaqub ya haifi ɗa ya zama annabi. Annabi Zakariya ya haifi ɗa ya zama annabi. Annabi Dawud ya haifi ɗa ya zama annabi. To kada wani ya kiyasi da wannan cewa to ai duk 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata su ma su zama annabawa. Wani ya zo da wannan shubahar ba za a iya ture ta da sauri ba. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala kasu girma a dinga a ɗan annabi, wani sai ce shi ma annabin ne. To kaga daga nan an samu wata shubaha. To sai Allah ta'ala ya karɓe su suna ƙanana, su kai lokacin da za a zo a buɗe wannan ƙofar ba. To sannan kuma duk suka rasu a lokacin manzo Allah sai yana nan, ba wanda ya rayu a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka tayewa wani ya kafa hujja ya ce to ai Annabi Isa ma ai yana jariri aka bashi annabta, ta haka su ma jariran annabawa ne. To sai Allah ta'ala ya karɓe su a ran da ran mahaifinsu yana nan, Allah ya karɓi ransu. Saboda haka babu wata shubaha da zaka iya kutsowa ta wannan babin ka faɗi wani abu, kamar yadda Allah ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ma shi kaɗai ne a wajen babansa, shi kaɗai ne a wajen babarsa. Babarsa babansa kaɗai ta taɓa aure, babansa babarsa kaɗai ya taɓa aure, ko ba su haifi ɗa ba ko ɗaya, ko mace ko namiji, sai manzo Allah shi kaɗai. Ba shi da shaƙiƙin, ba shi da li'abin, ba shi da li'ummin. Saboda kada wani ya kafa hujja cewa to ai tunda Annabi Muhammad annabi ne, to ya kamata ƙaninsa wanda suke uwa ɗaya, ko ƙaninsa da suke uba ɗaya, ko ƙaninsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wansa da suke uba ɗaya, ko wansa da suke uwa ɗaya, ko wanda suke uba ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, wani ya ce shi ma lalle annabi ne. To sai Allah bai bada waɗannan ba, shi kaɗai mahaifinsa Abdullahi ya haifa, shi kaɗai mahaifiyarsa Aminatu ta haifa. To da haka wannan wata hikima ce ta Allah ta'ala cewa ba a bar wani abu da za a zo a samu wata ƙofa ta wato ainihin shubaha ba.
To waɗannan su ne ‘'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maza guda uku, kuma wannan Allah ta'ala ya kwashe kafar waɗanda suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama gori cewa bai haihu ba. To Allah gashi ya bashi, inna shani aka huwal abtar. Masu muzanta ka su ne masu yankakken baya. Yau har yanzu a duniyar nan akwai zuriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai ahli baitin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai sharifai na gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko daga gidan Aliyu, ko daga gidan Abbas, ko daga gidan Aqilu, ko daga gidan Ja'far, suna nan barjak a duniya. Su ko waɗanda suka aibata Annabi sallallahu alaihi wasallama, su Abu Jahil, su Abu Lahabin, su wato Utubatu bin Rabi'a, su Shaiba bin Rabi'a da sauransu, su Asi dan Wa'il da sauran waɗannan kumurzawan, duk yanzu babu zuriyarsu ko ɗaya su aka sani a duniya. Ko ka je maka akwai Hayyu Abi Lahab, amma ka ga ba wai zuriyarsa bace a gurin, suna ne. Saboda haka wannan ya nuna mana kenan wato Allah ta'ala cika alƙawarinsa da ya ce inna shani aka huwal abtar. Zuriya Annabi na nan har yau ɗin nan, amma su zuriyarsu Allah ya shafe su, ya shafe su a tarihi. To wannan ta ɓangaren abin da ya shafi ‘'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan maza. To sai kuma ta ɓangaren ‘'ya'yan manzon Allah alaihi salatu wassalam mata. Su kuma matan guda huɗu ne, kowace kuma sai da ta yi aure a ɗakin mijinta ta rasu. Waɗannan ‘'ya'ya da Allah ya azurta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su guda huɗu, akwai Zainab ‘'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai Ruqayya ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai Ummu Kulthum ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan ‘ya'yan mata guda huɗu, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, dukkaninsu ‘ya'yan Khadija ne. Ragowar matan Annabi sallallahu alaihi wasallama guda 10 babu wacce ta haihu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita kaɗai ce, sai waccan sadakan wato Mariyatul Qibtiyya, ita ce ta haifi Ibrahim. Amma duk ‘ya'yan nan gaba ɗaya da muka lissafa guda shida daga ciki duk na Khadija ne. Saboda haka waɗannan ‘ya'ya duka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, da haka ‘ya'yan na Khadija ne. Ita Zainab ita ce babba, wato kuma ita ce farko a cikin ‘ya'yansa mata. Wanda ya aure ta shine Abul As ibn Rabi. Abul As ibn Rabi shine mijinta, wato ita a Zainab kenan. To sai kuma Ruqayya, ita kuma ita ce ‘'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta biyu daga cikin ‘ya'yansa mata. Ita kuma ta yi aure sau biyu. Wanda ya aure ta kafin zuwan musulunci, bata ma tare ba auren ya rabu, shine Utbatu bin Abi Lahab. Wato dama Abu Lahab ɗan uwan mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, babansu ɗaya, shi ma ɗan Abdul Muttalib ne. So da haka auren zumunta aka yi, kamar ƴaƴan ƴan mazazar ko ƴan matazar. So an ɗaura auren kenan musulunci ya zo, tun ba su tare ba babansu ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya la'ance shi. Sakamakon haka auren bai yi ba, tunda ai an riga an kama sunan babansa Alqur'ani da la'ana, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. To haka sakamakon haka sai wannan aure da ba a tare ba aka dakatar da shi, shine aka rabu. To da haka ba a ma tare da ita ba, amma dai an ɗaura auren. To sai kuma Sayyidina Usman wato ya auri ita wato Ruqayya ɗin, kuma suka yi hijira tare zuwa ƙasar Habasha. Kenan za mu ce ko da a ce a tarihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo Afirka ba, ko a tarihi manzon Allah bai zo Afirka ba, to ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ruqayya ta zo Afirka, ta tsallako ruwa. A tarihi ba mu samu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa tsallaka ruwa ya shigo Afirka ba. Kwata-kwata a cikin tarihi ba a rubuta wannan ba, ko an rubuta to har yanzu ilimin mu bai kai gurin ba. In wani ya sani sai ya faɗakar da mu cewa eh, akwai wata ruwaya lalle da aka nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsallaka kogi ya shigo Afirka. To dole dama daga nan in dai zaka shigo Afirka to sai ka hau jirgin ruwa, sai ka tsallaka kogi. Domin kuma a tarihi har yanzu ba mu ga inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau jirgin ruwa ko inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato tsallaka teku ya tafi, in ba Isra'ila wannan ko duniya ce gaba ɗaya tsallake ta. To wannan wato shine suka yi hijira zuwa Habasha, sannan suka yi hijira ta biyu kuma zuwa Madina. Da haka wannan sharaf ne ga mutanen Afirka, mutanen Habasha da wannan yanki, cewa 'yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta tako kafa ta zo wannan yanki namu tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tare da mijinta Sayyidina Usman. To ita kuma ta rasu bayan sun dawo daga hijirar da suka Habasha, suka hijira zuwa Madina.
To za a tafi yaƙin Badar, sai ta gamu da rashin lafiya. Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci shi mijinta Sayyidina Uthman ya tsaya ya jinyarta. Shine Allah ya mata rasuwa lokacin manzon Allah yana wajen yaƙin Badar a cikin watan Ramadana. Allah ya ɗauki ran ita wato Ruqayya matar Sayyidina Usman, wanda ta haifa masa ɗa guda ɗaya, an sa masa Abdullahi, wanda shi wannan Abdullahi kuma an ce zakara ne ya cake shi a goshi yana yaro, ya ji masa rauni, sakamakon rasuwarsa kenan. To sai kuma Ummu Kulsum. Ummu Kulsum ita ce ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta uku. Ita ma Sayyidina Usman wato ya aure ta. To ya aka ya aure ta? Bayan Allah ya ma Ruqayya rasuwa, an dawo daga yaƙin Badar ana murna an yi nasara, sai kuma aka tari Sayyidina Usman, su kuma sun dawo daga rufe wato ita Ruqayya Allah ya mata rasuwa. Wannan yasa saboda daɗin surukuta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Usman, to shine ya bashi ƙanwata Ruqayya, ya bashi ƙanwata mai suna Ummu Kulthum, kuma da alkunyan nan aka santa. Wannan yasa ake irin wannan, zaka ga al'adu da yawa da garuruwa da yawa da yankuna da yawa sukan yi irin wannan al'adar. Idan Allah ya wa wato abin rasuwa, Allah ya ma mace rasuwa, in akwai ƙanwarta sai ka To sai ‘yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Fatima, ita ce wato ta huɗu cikin ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mata, kuma da yake ita ce kamar ƙarama a wannan layin, to kuma an san dama ƙananan sukan samu, musamman mata sukan samu soyayyar iyayensu sosai. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ganin ita ce kaɗai ta rage, sai wato ƙauna ya nuna mata ƙauna, ya nuna mata soyayya, ijata a jiki, kamar wannan lallashinta yake da ɗauke mata wato haso da damuwa na rabuwa da ‘yan uwanta lokacin ita kaɗai ta rage a duniya. To da haka ita kuma an haife ta a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka wato yana da shekara 1 da fara annabta, kuma bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata 6 Allah ya mata wafati. Kenan kaga in an haɗa shekarunta kenan tana da 13 wato a Makka, tana da kuma 10 a Madina. Gaba ɗaya kenan shekara 24 ta yi zuwa 25 a duniya, ita na Fatima. To ita ce kuma Sayyidina Ali ya aure ta. Da yawa an fito ana son za a aure ta, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato a aurar da ita ga Sayyidina Aliyu, wanda kenan auren zumunta aka yi, domin Sayyidina Ali da babansa Abu Talib da kuma baban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shaƙiƙai ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Don haka aure ne aka yi na shaƙiƙai, ‘yan mazazar ‘yan matazar. Saboda haka Ali bin Abi Talib kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe shi, domin Fatima bintu Asad mahaifiyar Sayyidina Ali ita ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wafatin mahaifiyarsa, dan ya koma gidan wato Abu Talib ne. Da haka wannan yasa yake kiranta ma mahaifiyarsa ta biyu, kuma ya nuna mata ƙauna, ya nuna mata soyayya, ya girmama ta sosai. Ta Fatima mahaifiyar wato Sayyidina Ali sunanta Fatima binta Asad. Wannan ma dalili ne yasa ake ganin ya sa wa yarsa shi ma suna Fatima, domin jin daɗi da irin yadda waccan Fatima ta farko mahaifiyar Sayyidina Ali ta nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa duka ƴaƴanta manzon Allah ya riƙe su, da Talib da Ja'far da Aqilu da Aliyu da Jumana da Ummu Hani, duka ƴaƴanta guda shida wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kula da su. To sai kuma waɗannan, to ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amala da wannan zuriya tasa? Dama shine dalilin, ba wai cikakken tarihin su muke so mu bayan gaba ɗaya ba. Muka zo babin tarihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, muna da kundin tarihi a sabon shafi. To muka zo wannan insha Allah za mu bayanin zuriyar nan ta manzo Allah ɗaya bayan ɗaya. Kun ga kamar wannan littafin sunansa Abna'un Nabi wa Banatuhu. Wannan littafi kaf daga shafi na 1 zuwa shafi na 192 yana magana ne akai abu guda, shine Abna'un Nabi wa Banatun Nabi, ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mazansu da ‘ya'yan manzon Allah mata. To duka wani abu da ya shafe su Shine a cikin wannan wato ainihin littafi. To in muka zo bayani a cikin kundin tarihi a sabon shafi, to insha Allahu za ku samu cikakken bayani na tarihin zuriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau. Duk gidajen da ake jingina su na sharifai na ahlul baitin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za ma mu ƙara zuwa mu yi bincike akan wasu domin mu ji nasabar su, mu ji kuma yadda aka yi suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don mu ƙara su a cikin bayananmu. To ba farko shine zaɓawa ‘ya'ya suna mai kyau. Mun san haƙƙi ne na uba ya zaɓawa ‘ya'yansa uwa ta gari. Haƙƙi ne na uba ya zaɓawa ‘ya'yansa suna na gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba sunan ‘ya'yansa, duk suna ne mai kyau. Babu wani suna da in an faɗa za a kece da dariya, babu wani suna da za a wa ba'a, babu wani suna mara kyau. Duk sunaye ne masu kyau ingatattu, kuma har yanzu muna zuba ‘ya'yanmu irin waɗannan sunaye na ‘ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wuya ka ga gidan da ba Fatima, da wuya ka ga gidan da ba Ruqayya, da wuya ka ga gidan da babu Ummu Kulsum, da wuya ka ga gidan da babu Zainab. Waɗannan ‘ya'ya na manzo Allah mata, ko ka ce Hassan da Husaini, ko kuma Alqasim ko Abdullahi ko kuma Ibrahim, ‘ya'yansa, ko kuma jikokinsa Hassan da Husaini, wanda za mu zo mu'amalar manzo Allah da jikokinsa kuma mu ga ta nan yaya ya zauna da jikokinsa. To wanda ya duba akan sunayen zai ga duk sunaye ne masu kyau kamar yadda muka faɗa. Kuma dama Annabi alaihi salatu wasallam ya yi umarni da a canzawa mutum suna idan ba shi da kyau. Sufyanu Sauri yana cewa haƙƙi ne na ɗa akan babansa ya kyautata masa suna, sannan kuma ya auratar da shi idan ya kai aure, kuma ya kai shi haji ma in yana da hali, kuma ya kyautata tarbiyyarsa. Wannan fatawa ce ta Sufyanu Sauri a cikin Ibn Abid Dunya, a cikin Kitabul Iyal. Yana da littafi mai suna Kitabul Iyal, a ciki ya kawo wannan abin. Haka nan za mu duba hadai wato koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya mu'amala da 'ya'yansa maza da mata. Kamar yadda muka faɗa a baya cewa Allah ya azurta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da 'ya'ya mata waɗanda guda huɗu, kuma su suka rayu, duk sun rayu tare da mahaifinsu, kuma duk shi ya musu aure, kuma kowace a ɗakin mijinta ta rasu. To kuma manzo Allah ya nuna musu ƙauna, ya mutunta su, ya darajta su. Kuma wannan darasi ne ga wanda Allah ya ba shi ‘ya'ya mata, komai yawansu, ya nuna farin ciki, ya nuna jin daɗi, ya gode ma Allah a bisa wannan zuriya da Allah ya bashi. Can mun karanta ayan nan da Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ta'ala ya gaya mana wajen bayar da kyautar ‘ya'ya ya kasa mutane kashi-kashi har kashi huɗu. Akwai waɗanda Allah yake ba su ‘ya'ya mata sai ya fara da su, kamar Annabi Lut. An ba da misali da Annabi Lut, ‘ya'yansa ha'ula'i banati hunna adharu lakum. So da haka shi ‘ya'ya mata Allah ya bashi. An ko ba da misalin waɗanda Allah ya ba ‘ya'ya maza kawai da Annabi Ibrahim, shi kuma ‘ya'ya maza Allah ya bashi, alhamdulillah zai wa habali alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Sannan ba da misali da wanda Allah ya bashi ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Sannan kuma ba da misali waɗanda ma basu ma yi aure sun haifi ‘ya'ya ba, kamar Annabi Yahaya da Annabi wato Isa alaihi salam. To sannan kuma za mu ga wasu mutane ba ma sa son haifa musu ‘ya'ya mata. Shi yasa Annabi alaihi salatu yake cewa wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata ko aka jarabce shi da haihuwar ‘ya'ya mata ya kyautata musu, za su kasance sutura a gare shi daga wuta. Me ma'anan sutura daga wuta? Ma'ana za su kare shi daga barin shiga wuta. Wannan hadisi kaɗai ya isa ya faranta ran dukkan wanda aka haifa masa ‘ya'ya mata. Kaka nuna ƙiyayya ko ka ga cewa wahala kawai za ka yi da su, kuma kawai su yi aure su tafi gidan mijinsu. Bukhari ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 5995, haka Muslim ya rawaito mai lamba ta 2329 daga hadisin Nana Aisha cewa duk waɗanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata ya kyautata musu, za su kasance sutura a gare shi ga barin shiga wuta. Abin da ake nufi da manuftuliya wato shi ne ana nufin a gwada ka a kuma gwada imaninka. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo kuma wajen aurar da 'ya'yan nan mata, bayan ya ba su tarbiyya, ya ba su ilimi Ya gogar da su a rayuwa, sun gane meye haƙƙin Allah a kansu, meye haƙƙinsu a kansu, meye haƙƙin jama'a a kansu. Waɗannan haƙƙoƙi guda uku, duk sanda ka ji ana maganan ‘yanci, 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 to ka ce ‘yancin wa? Duk inda ‘yanci yake, inda ukun nan bai fito ba, to maganar banza ake. Na farko, ina haƙƙi, kana ana haƙƙi, haƙƙi, ƙungiyar kare haƙƙi, ƙungiyar kare haƙƙi, haƙƙoƙi wa duk, to duk aje ai ta yi. Amma haƙƙoƙin da muka sani a musulunci haƙƙi uku ne. Na farko, haƙƙin mahalicci. To shi mahalicci na nasa haƙƙi. Ko wanda zai halicce ka, ya maka hanci, ya maka baki, ya maka ido, ya maka hanta, ya maka huhu, ya maka saifa, ya maka hanji, ya maka koda, ya maka tumbi, ya maka saifa, ya maka ɓargo, ya maka ƙashi, ya maka fata, ya maka haƙora, ya maka ido, ya maka harshe, ya yi ka baka aiki da gas ko fetur ko kananzir, duk a wannan kuma shi bai da haƙƙi na haƙƙin Allah. Duk magana haƙoƙin nan da ake ba magana akan haƙƙin mahalicci. Shi kawai shikenan ya yi halitta, ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta, amma ba shi da haƙƙi. Duk ƙungiyar kare ‘yanci za ga ba mai kare haƙƙin Allah akan bayinsa. To shine haƙƙin farko. Haƙƙi na biyu, haƙƙin ka kai akan kanka. Allah ya ce kaka kashe kanka, kaka halaka kanka, ka kuma ka cutar da kanka. Wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. Wala taqtulu anfusakum, qu anfusakum, ku tsare kanku daga halaka. Kada ku halaka kanku, kan kuma ku jefa kanku cikin halaka. Saboda haka abin da zaka ci ka mutu, ko ka sha ka mutu, ko ka bar kanka da yunwa ko da kishirwa, ko ka bar kanka da gajiya ko da ciwo ba magani, ko ka azabtar da kanka, ko ka halaka kanka, ko ka kashe kanka, ko ka jefa kanka cikin halaka, yanci ne ka kare mutuncin kanka, a kare ma mutuncinka. Sai kuma haƙƙin kowa da kowa, iyaye ne, ‘yan uwa ne, dangi ne, har dabbobi, har tsirrai, har ruwan sha, har komai, har environment da ake cewa ga baki ɗaya, waɗannan suna da haƙƙi wanda duk za mu ji su a rayuwar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wanda haka nema musu kuma maza na gari, wanda shi ma ta jarabawa ce. In kama ‘ya'yanka tarbiyya, masu so za su fito kala kala, wani ya dace, wani bai dace ba, wani yana da hali mai kyau bai da kokobo, wani yana da kokobo ba shi da hali mai kyau. Kai kanka sai a raba kanka, a raba kan ‘ya'yan. To wa ya kamata ka aura wa ‘ya'yanka? Sai ka cire san rai, ka cire son zuciya, ka nemo musu mutane na ƙwarai, ka nemo musu masu tarbiyya. Za a takun man taraduna dinahu wa khuluquhu. Duk da wasu ce wani hadisi da'ifi ne, amma ma'anarsa tana da inganci. Zainab, mun fara da ita, wa ta aura? Zainab ta auri Abul As bin Rabi al-Qurashi. Wannan mutumin ɗan ‘yar uwar, wato na Hala ce bintu Khuwailid. Hala bintu Khuwailid ‘yar uwar Nana Khadija ce. Saboda haka shi ɗan ‘yar uwar Nana Khadija ne, kuma ya auri ‘yar Nana Khadija. Kun ga auren kenan Abul As bin Rabi da kuma Zainab bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aure ne na ‘yan mata zar, da babarsa da kuma babarta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Saboda haka kun ga aure ne aka yi na zumunta. Kuma ba ma wannan ne abin duba na farko ba, mutumin arziki ne, mutumin kirki ne. Za mu ga a tarihinsa irin mutunci da zumunci da halacci da ya nuna wa wato ita Zainab, da kuma ita ma irin halacci na tuna masa. Yana cikin wato mutane a Maka waɗanda suke da dukiya, suke da amana, kuma ɗan kasuwa ne. Yana da arziki, yana da amana, kuma ɗan kasuwa ne shi Abul As bin Rabi. To amma abin da ya faru, shi da farko bai fara shiga musulunci ba. Kun san musulunci ba rana ɗaya aka shige shi ba. Aka ji ana Abubakar, to shi ya fara shiga musulunci. Umar fa sai bayan shekara 7. Sayyidina Usman fa sai bayan wata kaza. Da haka ba rana ɗaya duk sabon nan suka shigo musulunci ba. Wani ratarsu zai kai shekara 1, wani ratarsu da shiga musulunci shekara 10, wani ma shekara 20. Sai da wannan ya musulunta bayan shekara 20. Sannan irin su Khalid bin Walid, irin su abin Abu Sufyan da makamantan, sai bayan fatahu Makka, bayan an zo an yi musulunci shekara 13 a Makka, an yi hijira an yi shekara 8 ko 9, sannan wani ya zo ya musulunta. To in ka haɗa ga 13 ga 9, kaga 21. Sai da aka shekara 21 ana ta gaya ma Allah ya ce, annabi ya ce. Shi yasa mai wa'azi sai ce mun gaya masa ya ƙi ji. To wa ya gaya maka kai zaka sa ya ji? Kai dai ka faɗa masa. Wani sai bayan shekara 20 zai zo ya ce maka ya ji. Wani ma sai ka mutu tukunna zai ji abin da ka faɗa. Wani kuma ba zai ji gaba ɗaya ba. So da ka ɗauka in kana wa'azi dole mutane sai sun yadda. Abin da ake so, kai ka faɗi gaskiya ta hanyar da za a yadda. Ka faɗi gaskiya ta hanyar hikima, ka sa basira, ka sa hikima. Ɗan adam Allah ya girmama shi, ba a son a wulaƙanta shi. Ba wanda zaka gaya maka gaskiya sai bayan ka luƙa masa a shari'a kuma ka ce to ga gaskiya.
Ba zai karɓi gaskiyar da aka luƙa masa a shari'a ba, ba zai karɓi gaskiyar da sai da aka ci mutuncinsa sannan aka gaya masa ita ba, ba zai karɓi gaskiyar da sai da aka zagi iyayensa, aka zagi babansa, aka ci mutuncinsa sannan a ce masa ga gaskiya. Ɗan adam ba a masa wannan. Ku duba annabawa, za a zo a ce maka kaza kaza, inni la fi dalalatin, amma ya tashi ba zai ce kuma fi dalalatin ba, sai ce laysa bi dalalatu. Kai batacce ce, ni ba batacce ba ne. Kaga bai ce musu su batattu ba ne. Ya qaumi, baya cewa ya kuffar, ya mushrikuna, ya arna, ya qaum. Haka duk annabawan ka duba Alqur'ani, kowa abin da yake kiran mutanensa ya qaum, ya ku mutane na, ya ku mutane na, ya ku mutane na, shine kiran da suke musu. Sannan kuma za mu ga duk da irin shirkar da baban Annabi Ibrahim ya amma ce masa ya abati, ya abati, ya abati, ya abati, ya abati, haka ya dinga masa wa'azi. Ba ya kafir, ya mushrik, ya arne ba. Wannan an san ba za to an ce ya abatin ma ba a shirya ba, ina ga kuma a ce masa ya kafir, ya fasik, ya fajiri, ya dan bid'a, ya dan kaza. To da haka wasu kalmomin mutum ko yana son ya karɓi gaskiya, in ya kalli irin cin mutuncin da aka yi masa, to kamar an kore shi ne, kamar ma wato da gangan aka yi dan ma kada ya karɓi gaskiyar. Wani ma gani yake kamar shi ne akan gaskiya, ko kuma kana ga ita ma ba gaskiyar nan ba kai kaɗai ne akan ta ba. Kar ka ɗauka duk abin da kake yi ko duk abin da kake faɗa saƙon Allah ne. Wannan bayanin ka ne fa. In dai ba aya zaka karanta ba, in ka karanta aya ka tsaya, ko fassara kai, to a fassara ra'ayinka zai iya shiga. Kawai sai dai ka karanta hadisi, ka karanta aya. To da yake mu ba mu da larabci, amma ba mu da bukatan, ba da bukatan ma da Laraba ne muka yi mana fassara. Kawai karanta me Allah ya ce, me Annabi ya ce. To amma saboda ana buƙata a fassara, to wajen fassara ka ɗaka fassara Qur'ani fa ba Qur'ani ba ce, fassara hadisi fa ba hadisi ba ne. Jama'a, ku bambance tsakanin hadisi da fassararsa da kuma Qur'ani da fassararsa. Fassara wacce wani malami ya yi, komai malantarsa, komai iliminsa, ko sahabi ne, in ya fassarar nan tasa ba darajar su ɗaya da Ƙur'ani ba, ra'ayinsa ya faɗa a wajen fassara. To dole sai an sake kuma duba wasu ƙa'idodi da in fassara nan bata cika ba za a yi watsi da ita. Haka nan dan wani ya zo ya yi sharhi, Fathul Bari, Fatahu wa Fatahu, duk sharhohin nan da aka yi ga baki ɗayansu ba fa su ne maganar manzon Allah ba. Fahimta ce ta manyan malamai daga wannan. In fahimtar nan ta yi daidai a ɗauka. Shi yasa ga wani hadisin ƙwaya ɗaya sai ya masa fahimta da yawa, a yi masa fassara da yawa, kowa ya faɗi ra'ayinsa da ganewarsa akan hadisi ƙwaya ɗaya. To duk wannan fahimtar gaba ɗayan ka tattara ta, ba fa ita ce maganar manzon Allah ba. Wannan ƙwaƙwalen masu fahimta ne, in ta yi daidai a karɓa, mutum daidai ba a bar musu. So da haka lokacin da ka zo kake faɗan naka lafazin, kake faɗan naka maganar, to fa ba maganar Allah kake isarwa ba, ba fa magana kanka kake isarwa. In kai fassara taka ce, ba dole mutum ya ɗauki fassarar ka ba. Yawwa, wani in ya je za a iya yin fassara ko ba irin taka ba. To saboda haka sai mun ba a hankali wajen mu'amala da mutane. Shari'a a hannun Allah take. Mai tallan gaskiya kamar likita ne, wanda ake so a gaya masa gaskiya kamar patient ne. Da likita da patient mu'amalar su tana bambanta. Shi likita shi ya san mai ciwo, shi ya san maganin da ya kamata a ba mai ciwo. In ya zo ɗuɗɗura wa patient a shari'a, ya zazzagi patient, wallahi wani fushi zai ya tsinke igiyar ya tashi ya tafiyarsa. Amma sai ka gan ka je asibiti ana lallaɓa ka, ana tarairayar ka, ana kaza. Kuma kamar mai sai da kaya ne da kwastoma. In ka je zaka ga mai kwastoma sai ya maka murmushi, ya maka dariya, wani ma sai ya kawo maka ruwa, wani sai ya kawo ma lemo. Ka gani yanzu wani da ya je abin da aka siyo masa fura, aka siyo masa fenta, aka siyo Mirinda, aka sa AC, ashe duk a cikin kuɗinsa ne. Sai da aka gama aka ce kawo duk abin da Allah ya sawaka. Ce yana ganin ya rage kamar bai yi mutunci ba, ya siya abin da tsada. Yadda ya zo ya lissafa ya ga ashe duk furarsa da waye waye ɗin nan duk a cikin kuɗin ya sha. To kaga iya kasuwanci ne yasa ya sai abu da tsada saboda an mutunta shi. To kaga an ka mutunta mutum, in dai har mai kwastoma zai tar kwastoma da murmushi da dariya, ka duba yadda ake mana Saudiya irin mutanen nan yan Bangale masu sai da kaya, har Hausan ma sun iya. Kuma da mutum ya yi Hausan nan sai ka ji ya burge ka, har kana son ka tsaya kai siyayya. Zo Alaji arha arha, Alaji zo, Alaji arha arha, zo zo ga mai arha, a tare ka ana yana ana, to sai ka ji daɗi ma ka tsaya kai ciniki a gurin. To kai mai wa'azi kamar kai ne mai siyar da kayan, shi kuma wanda kake son kai wa'azi kamar shi ne mai siya. To ka duba yadda masu sayar da kaya suke mu'amala da, ka duba yadda likitoci suke mu'amala da patient, ka duba 'yan siyasa da suke, kuma ka ɗauka kai mai wa'azi kamar ɗan siyasa ne da ya zo neman ƙuri'a. Shi kuma wanda kake wa'azi kamar mai ƙuri'a ne a hannunsa. To ka duba ya 'yan siyasa suke yi idan lokacin neman ƙuri'a ya zo.
Duk da ake ɗaurin aure suna nan, duk da ake suna suna nan, duk da ake taro suna nan, duk da aka yi mutuwa suna nan. In an zo komai za a yi ta lallaba talaka, a yi ta zuwa lungu-lungu, sako-sako, ana ta jan hankalinsa, ana ta wani a bashi ashana, wani a bata atamfa, wani a bashi taliya, wani a bashi makaroni. Duk fa wannan abun fa da ake masa fa kamar kifi ne, kana son ka kama shi ka sa masa tana a jikin fatsa. Don ya kamo sai a jawo shi. To ka duba dai yadda dai 'yan siyasa suke lallaba masu ƙuri'a in zaɓe ya kusa. To kai ma mai wa'azi ka ɗauki irin wannan usulubin cewa kana lallaba mutane ne su gane ba kai yaudara kake ba, wata gaskiya ka zo musu da ita kake son ka ba su ita cikin hikima. Ka ɗauka kai likita ne, su patient ne, to ka zo da magani ne kake son ka tallata, to dole ka sa hikima. Ka ɗauka kai mai sai da kaya ne, sannan kuma wannan mai siya ne, to yadda irin waɗannan mu'amala, ko kuma a tura ka ofishin jakadanci, ma'aikacin ofishin jakadanci ne kai, wato diflomasiya, ka ga yadda suke mu'amala da mutane a waɗannan babi. Ko kuma ka ɗauka a'a kai ne wato a receptionist, kana zaune a reception, wani zai zo ya ga mai gidanka, za ka tare shi da murna, ka ba shi kujera, ka ba shi gurin zama. To irin waɗannan mu'amala ya kamata masu wa'azi su dinga yi, masu tallan gaskiya su dinga yi wa mutane, ba zagi ko cin mutunci ko kaƙi ko sharri ko duka a shari'a ko wannan ba. Wannan ba zai ƙara da koyo ba, sai dai ƙara ƙiyayya, ya ƙara kana farantawa na gaban ka rai, kana bakantawa na bayan ka rai. Shi ma kuma a shari'a ce dama ba a littafi take ba, ba ta buƙatar karatu, ba li'irabi, ba nahawu, ba sarfu. Wani in kai masa ɗaya sai ya maka 40, dama ya iya ta, shi yana nan da ita kwando kwando. In dai ba karatu za a yi ba, to ko da kowa zai zama malami. Amma za a yi tsanzurutun karatu na gaskiya, to mutum ko sai ya kashe data sai ya daina magana, saboda ya san abin ba irin nasa ba ne. Amma aka shiga sharholiya, kowa ya iya. Yasa yanzu kowa kaga ya zama malami, kowa ya zama likita yana ba da magani, kowa ya zama malami yana fatawa, kowa ya zama mai sharhi akan siyasa, kowa ya zama mai sharhi akan harkar tsaro, kowa ya zama mai sharhi akan kowa ya ce da an yi kaza, da an yi kaza, da an samu tsaro. Kuma ba fa kwarewarsa bace, ba fanninsa ba ne. Da an yi kaza, da an yi kaza, da an fita daga cikin matsala. Ba masanin tattalin arziki ba ne, ba masanin tsaro ba ne, ba masanin siyasa ba ne, ba masanin tattalin arziki ba ne. Ka gani, ba masanin yadda ake tada ƙurar fitina in ta tashi ba ne. Duk ba abin da ya karanta kenan ba. Qur'anin ma bai tsaya fahimce shi da kyau, ya yi nazari akan yaƙin Badar, yaƙin Uhud, ya ga irin darussan da ke ciki, watakila ya ce watakila ya yi amfani da wata baiwa da wani fahimta da ya daga wasu karance-karancen da ya na addini ya ba da misali da su ba. Kawai tsabar zafin kai ne. Irin waɗannan abubuwa ba abin da za su ƙara sai su ƙara rikita abubuwa, sai a rasa waye ƙwararre waye ba ƙwararre ba. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam kun ga ya aurar da yarsa ga mutum mai mutunci, mutum mai amana. Wato kuma daga baya shi Abul As, bayan musulunci ya zo, su dama yan Annabi already duka suka shiga musulunci, ba mutum ɗaya a gidan Annabi da ya kangare masa ya ce ba zai yi musulunci ba, ko cikin matansa ko cikin 'ya'yansa, babu ko ɗaya. Saboda haka sai ya zama shi ko bai musulunta a lokacin ba. To shine sai wannan rashin shigarsa musulunci ya sa auren ya rabu. Da haka amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai wato lokacin ba a saukar da aya cewa a raba tsakanin auren wanda ya musulunta da wacce musulunta ba, sai ta ci gaba da zama tare da shi. Shi kuma yana nan a rashin shiga musuluncinsa, ita kuma tana musulma. To da Annabi alaihi sallallahu alaihi wasallama ya hijira zuwa Madina, ita kuma tana zaune da shi a Makka, to sai ta ci gaba da zama a nan. To lokacin da aka kama shi, ya fito yaƙin Badar, shi wannan Abul As bin Rabi din ya biyo danginsa da ƴan uwansa, shi ma ya fito cikin waɗanda suka fito yaƙin Badar. To amma shi ba a kashe shi a Badar ba, sai aka kama shi. Aka kama shi cikin waɗanda aka ce kowa ya zo ya fanshi kansa. To ku duba wani abu. Ita ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Zainab sai ta turo da abun wuyanta wanda babarta na Khadija ta sai mata, ta aiko da shi ta bayar a fanshi mijinta. Kowa danginsa su kawo kuɗi su fanshe shi, wanda bai iya ba a sa ya koyar da karatu da rubutu, kamar yadda ya zo a hadisai da wasu na ganin ingancin su, wasu na ganin rashin ingancin waɗannan na cewa an ce su koyar da karatu. To sai ta aiko da abin wuyanta a matsayin wato za ta fanshi mijinta. Wannan abu ya daɗaɗa wa mutane da yawa, kuma wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa da ya ga abin wuyan ya tuno cewa wannan abin wuyan kuma ai na Nana Khadija ne. Shi ma sai ƙara tuno masa da Nana Khadija, kuma ya ƙara tuno masa da yarsa. Saboda haka sai ya sa kawai ya ce wa sahabbai, tun an amince wannan a sake shi kawai, Wato a mayan mata da abin wuyanta. To shine aka sake shi, aka kuma mayar da abin wuyan. To shine ko sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to da Allah an kaje mu ko muna so da Allah ka turo mana ita ta zo nan ta dawo. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hikimar Allah da izzarsa da buwayarsa, sai kuma ya sa daga bashi ma ya karɓi musulunci. Da ya zo ya musulunta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mayar masa da matarsa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Zaid bin Haritha da wani mutum daga cikin mutanen Madina shi zai su taho da ita. Yace ku kasance a baɗini ya Ajuj, wani guri ne Zainab za ta zo, sai ku taho da ita. Shi da suka je suka tsaya da shi mijin nata ya mata rakiya zuwa inda ya kamata, su kuma sai suka karaso da ita. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito shi mai lamba ta 2692. Haka Sheikh Albani ya ce hadisi ne hasanu a cikin Sahihu Abi Dawud mai lamba ta 2692. Da haka wannan hadisi wato na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mayarwa da ita Zainab abin wuyanta, sannan kuma ya abin ɗin sahabbai sun amince a sake shi, sannan kuma shi kuma an masa magana cewa in ya je ya turo ta. To shine kuma Annabi ya tura Zaid bin Haritha, tunda shi dan gida ne, da shi da wani mutum daga cikin mutanen Madina cewa su je su taho da ita saboda hanya gashi yadda hanyar take ada. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabo shi wannan sirikin nasa Abul As bin Rabi, yake cewa ya yi min magana, ya yi min gaskiya, sannan ya min alkawari ya cika min. Ma'ana lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato ce masa in ka je ka turo mana Zainab, to ya je ya turo Zainab ɗin, kuma alkawarin da aka yi da shi a rana a lokacin a gurin a lokacin ya turo Zainab ɗin. To wannan ya nuna mana irin wato irin mutunci da irin girmamawa da wato wannan mutum yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma ima shi ma yadda manzo Allah ya girmama shi. Kuma daga bayan ya karɓa addinin musulunci, to shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mayan masa da wato auren ita Zainab. Wasu na cewa sai da aka sake sabon ɗaurin aure ta koma koko da auren farko. Shi ma akwai tattaunawa ta malamai akan sabon aure aka yi ko kuwa wancan auren ne aka mai da shi ba tare da an ɗaura sabo ba. Malamai sun tattauna, sun goyi bayan cewa sabon ɗaurin aure aka yi, wasu kuma sun goyi bayan cewa a'a, wancan auren na farko aka mai da shi. In aka zo matsalar wannan za mu faɗaɗa bayani akan wannan insha Allah. To in aka lura akwai darussa da yawa a cikin wannan wato kissa, wanda kuma dama ba za mu iya gama ta a lokaci guda ba. Gashi ba mu gama da ɓangaren Zainab ɗin ba, kuma lokacin da muka ɗauka ya cika. Yanzu za mu ɗan buɗe layi mu ga ko akwai wanda suke kan layi da za su ɗan faɗi wani abu kafin mu rufe insha Allah.
Power on.
Bluetooth mode.
To kada a manta cewa darasinmu na wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Wane ne?
Malam, muna muka fatan alkhairi, Muhammadu Mahini daga jihar Bauchi.
To Muhammadu Mahi.
Na malam, barka da ƙoƙari.
Muna godiya Muhammadu Mahi.
Kyawawan ayyuka na da
To amin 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 amin.
Malam, ina da tambaya ƙwaya ɗaya.
To bismillah.
Game da alkunya da ake ɗan yi, shi ne cewa ko da mahaifin mutum ko Muhammadu aka yi masa suna.
Eh.
To akan ɗan ɓoye wannan sunan. To amma sakamakon ɓoyewan lokaci mutum yakan ɗan mance fa yaron yakan
Ai babu laifi, ba wai laifi aka yi an faɗi sunan ba Muhammadu. Ba laifi aka yi ba, kawai dai a dinga ɗan sakayawa ne saboda girmama babba a gida.
Gaskiya ne.
Yawwa, ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa ma ɗansa suna Abdullahi. So kuma Abdullahi sunan mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu
To sai ake ma yaron suna Al-Tayyib, ake kiransa kuma Dahir. To sai malamai suka kalla daga wannan cewa duk 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda aka yi masa wannan alkunya cikin maza sai shi. Har wasu ma suke ga ko wasu 'ya'yan ne masu wannan sunan saboda yawan sunan At-Tayyib At-Tahir ɗin da ake faɗa. To kaga kenan ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi alkunya. To babu laifi dan an wa mutum alkunya. Malam Muhammadu Mahi.
Allah.
Eh, ba wai in ka faɗi sunan laifi kai ba, amma dai alkunya tana da kyau, kamar mutunci ne da girmamawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace daga ina?
Aisha ce daga Kano, malam.
To Aisha, kina lafiya?
Lafiya ƙalau, malam.
To kin ji abin da muke tattaunawa yau, Aisha?
Insha Allah.
Eh, mun shiga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, muna faɗar abin da Allah ya azurta manzo Allah da shi na ƴaƴa. Allah ya bashi ƴaƴa guda bakwai, mata huɗu, maza uku. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya kyautata musu sunaye, ya zaɓa musu uwa ta gari, kuma sun zo aure ya haɗa su da maza na gari.
Na'am.
To muna bayani akan Zainab.
Tambayar
Na'am. To
Zainab lokaci yayi mana.
Eh, lokaci ya za mu ɗora insha Allah.
Allah ya sa. Dama tambayar da zan yi akan ita na Zainab ɗin.
Eh.
Ita ce tambayar da nake so na ita ce babba duka a 'ya'yan maza da mata, ko kuma a cikin jerin mata
Ita ce babba. Ita ce babba duka gaba ɗaya, da maza da matan, ita ce babba.
Na gane.
Eh.
To sai kuma tambaya da zan yi ta biyu.
Na'am.
Menene, malam, hukuncin ɗan da ba naka ba ya dinga amfani da sunanka?
To ya dangana ga yadda kuke da shi. Idan misali ke ƙanwar babarsa ce ko ke ƙanwar babansa ce, to babu laifi dan ya
Suna na uba. Suna na uba.
Shine nake gaya miki. Yanzu sai ya zama baban nasa wanki ne. Kin gane ai ke mace ce, kin ga ai ba za a sa sunanki ba.
Eh.
To wa kike nufi kamar me?
Misali mutum ka riƙe ɗa ne, ka riƙe ɗa a wajenka.
Sai ya sa sunan mijinki?
Yana yaro. Sai kake ko ɗan ƙaninka ne ko ɗan wanka ne yake gidanka.
Eh.
To sai ka kai makaranta tare da yaranka.
Eh.
To wai dan kar a gane shi ba ɗanka ba ne ba, sai ka kai shi ma ɗin sai ka sanya masa sunanka.
Ai ba sunanka ba ne, sunan to ai shine matsalar, wanda kika sa sunan nasa ai mijinki ne, shi bai da alaka da shi.
Na'am.
To kin ga ai ba za a sa masa yawa, amma da ke namiji ce misali, ke namiji ce, sai zama ɗan wanki ne ko ɗan ƙaninki ne, ai ba laifi ki ya sa sunanki, tunda ai wan babanka ƙanin babanka ma babanka ne.
Na'am, na gane.
Shi yasa kika da Allah yake jero sunayen iyaye Alƙur'ani sai ya saka Annabi Isma'ila a ciki. Ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila ko wa Ishaqa. To Isma'ila me ya shigo da cikin zuriya Annabi Yaqub? Me ya shigo da Isma'ila cikin zuriya Annabi Yaqub? Ai saboda Annabi Isma'ila wan Annabi Ishaqa ne.
Na'am.
Kin ga sun shigo da wan babansu cikin iyayensu.
Na fahimta.
Ashe ba laifi ka sa sunan wan babanka, ƙanin babanka, wan babanka, amma wani bare ke yanzu in ya sa sunan mijinki ai bai da alaka da mijinki, da ke yake da alaka.
Na'am.
Amma inda ke namiji ce kuma da babansa da ke uwarku ɗaya ubanku ɗaya, to dan ya sa wannan sunan babu laifi, sunan babansa ya sa, ma'ana ƙanin babansa ko wan babansa, ba laifi.
Shi ne akan abin da nake tambaya.
Eh, to ai ke mace ce, in kika yi tambaya ba za mu gane ba, saboda ke mace ba a sa sunanki a makaranta. To sai wa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, waye?
Malam Muhammad Maye ne, nake son ɗan yi tambaya kan littafin da za ka ɗan gwada ɗin nan. Shi ɗan sayar mana kasuwa ne
Yauwa, shi wannan littafin Muhammadu Mahi ba na siyarwa ba ne. Abin da za mu yi shine za mu ba da guda 100 kyauta ga mutane da suka amsa tambayoyi. Dukin tambayoyi guda biyu kacal. Waɗanda suka amsa wannan A shafinmu, eh.
shafi kenan.
Idan waɗanda suka amsa wannan tambayoyi, za mu zaɓi mutum 10 na farko, sai a ba su wannan littafi, za a bayar a kawo musu. In suna gari su zo su karɓa hannu da hannu, in suna nesa mu baya a mota a kawo musu. Amma su yi hoto su turo mana ko su yi bidiyo su turo mana yadda suka karɓi littafin da farin cikin da suka yi lokacin da littafin ya je gurinsu.
Malam, wanda kuma ba su da babban waya na shafi kuma fa?
To yanzu sai ya haƙura ko ya nemi ta abokinsa.
Allah ya saka da alheri.
Eh, tunda da live za mu yi, kaga sai mu ce a bugo waya, da live za mu yi. Amma ai mutum ba zai rasa waya ko ta matarsa ko ta ɗan uwansa ko ta maƙocinsa ko ta abokin sana'arsa wanda zai ce akwai tambaya da malam zai yi akan shafi kuma ni zan ba da amsa sai ka rubuta mun ba.
To shikenan, za mu je tuntuɓi abokan insha Allah.
Yauwa, da an saka yanzu insha Allah sai ka tuntuɓa.
Tunda yanzu ma ai kaga akan shafin ka gani, ai kaga kana da waya mai shafi kenan. To, sai waye?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana sa ɗan rediyon muna ji kusa da kai. Waye?
To malam, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, wane ne?
Kana magana da Murtala Yahaya ne mai igiya daga nan cikin garin Jos.
Murtala Muhammad mai igiya.
Daga cikin garin Jos. Eh.
Ok, to me yasa aka ce ma mai igiya?
To malam, ni tambaya ne akan sallah ne malam.
A'a, wai me yasa ake ce ma mai igiya?
Eh to, inkiya ta ce malam, sana'a ta ce.
Ok, to masha Allah. To me tambayar ka, Malam Muhammad mai igiya?
To Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya kara ma rayuwa albarka.
Amin.
Ni tambaya na malam shine wani lokaci malam ina sallah haka sai in dinka irin tunanin haka da yake shigowa, irin tunanin zuci da sauransu.
Amin. Wallahi
Amma sai in dinka cewa irin a zuciya kan dinka cewa uzu billahi minash shaitanir rajim ana sallah haka. Shine nace malam, shin hakan da nake ya halatta?
Ya halatta. Wannan zancen zuciya yanzu kowa yana yi, mu ma duk muna yi. Duniya ce ta zo da wani irin rikice-rikice yanzu kana sallah ka ji zuciyarka a kasuwa ko ka ji ta a gona ko an kawo kuɗin cefane dama bai cika ba, ko wasu kaya da ka siyar kana tunanin kuɗin za su zo. Yau ba sai ka ce
Ina faɗa sai in ji malam na daina jin
To wannan dama haka ake faɗa, har tofi ake a hagu sau uku.
To alhamdulillah malam, Allah Ubangiji ya saka da
To amin, amin, amin mai igiya, mun gode.
Mahaifiyata ma ta ce amma fa a gaishe ka.
To a ce muna gaishe ta, Allah saka da alheri. To minti 2 ya rage. Dama mun ɗan makara ne, mun fara da wuri ba, shi sa muka ƙara minti 10 akan yadda muke gabatar da shirin. To ka manta dai cewa abin da muka tattauna yau shine mu'amalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da familin sa. Mun ji ɓangaren mata wanda muka yi halƙoƙi ko huɗu ne akai. Yanzu ko mun shiga ɓangaren mu'amalar manzo Allah da 'ya'yansa mata da maza, yadda ya zauna da su da yadda ya mu'amala da su, saboda masu iyali su fahimci babu abin da babu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. To babu abin da babu a gidan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Haka muna fata a nan za mu tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓen harshe ko muka yi kuri Allah ta'ala ya fi mana. Kuma ka amanta mun tsaya ne muna tsakar bayani akan Zainab yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda manzon Allah ya mu'amala da ita, da yadda kuma mijinta yake mutumin arziki, mutumin kirki tun kafin ya musulunta, har manzon Allah iya be shi da cewa wato ya yi faɗi magana, ya yi gaskiya kuma ya alkawari ya cika. Kuma sannan za mu gane aure na soyayya da ƙauna yadda yake, yadda ta ɗauko gwal ɗinta ta aiko cewa a zo a fanshi mijinta da shi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da fansarsa kyauta saboda wannan kirki da yayi. Kuma yau annabi alƙawari zai turo Zainab, kuma ya turo Zainab din. Mun ga hadisin Abu Dawud ya rawaito shi wanda Sheikh Albani ya hassana isnadin sa. To Allah ya sa mu dace. A madadin wanda suka